Jagorancin a mai girma kwamishinan makaɗa, ma'aikatar ƙananan hukumomi da al'amuran masarautu ta jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garba Yandi, tare da 'yan kwamitin sa sun kawo ziyara ta girmamawa da fatan alkhairi da tattaunawa da ga mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Dr. Bello Muhammad Barmo, wanda kuma shi ne
لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح باسم ربك واستغفره إنه كان توابا. Ya Allah, mun roƙe ka. Wannan bayan da muka karanta, Allah ka mana albarka. Allah ka kama zaman lafiya Zamfara, Najeriya baki ɗaya. Allah, wannan abubuwa da suke faruwa a
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai martaba Emir Mafara, a masu girma 'yan kwamitin musabuka na jiha ƙarƙashin jagoranci na, a sarakuna da annan manyan sarakuna, district heads da village heads, da kuma 'yan kwamitinmu na musabuka na Talata Mafara Local Government, 'yan jarida, assalamu alaikum. Mai martaba, alhamdulahi, yau ga mu a fadarka, mun zo mu yi mubaya, mu baka girmanka, mu girmama wannan masarauta, mu kuma introducing ɗin 'yan kwamiti ɗina waɗanda kusan wata 10 da na wuce mai daraja gwamna ya naɗa mu. A wannan lokaci ana ta fafutukat musabuka ta ƙasa, ba mu samu damar kewaya ba a masarautu domin mu kai ban girma da mubaya'a kuma mu tattauna da sarakuna, saboda ku ne jagororin musabuka a local government ɗinku. To alhamdulahi, na ji bayanai ƙwarai game da wannan masarauta da irin ƙoƙarin da take yi game da harkar musabuka. A bisa ga haka na ƙara jin daɗi, na gane cewa ko da mun ka zo nan mun zo gidan musabuka bisa ga bayanukan da suka gabata. So alhamdulahi, a dama abin da ya kawo mu, mu zo mu gaya maka cewa dai an naɗa wannan kwamiti, kuma ka san su, su ma su ƙara sanin ka duk da yake mun san ka, sannan mu haɗa maka nasarorin da aka samu cikin waɗannan watanni 10 da kuma sabbin shirye-shirye da muka shirya domin a ci gaban musabuka ta gaba. Insha Allah nan ba da daɗewa ba, zuwa ƙarshen shekara za a yi musabuka ta ƙasa gabaki ɗaya. Kuma ka san shirye-shirye na farawa tun da wuri kafin wannan lokaci. Mun riga mun hitar da jadawalin wannan musabuka ta bana, kuma insha Allah za a tattauna inda aka ga cewa akwai shawarin da ya kamata a ba mu, sai a ba mu domin a yi gyara, domin ƙara cin nasarar wannan musabuka wadda ta yi. Sannan ina son in shaida ma mai martaba cewa alhamdulillahi gwamnati na iyaka ƙoƙarinta wurin ba mu goyon baya da haɗin kai game da wannan kwamiti namu. Tunda aka naɗa mu, ba mu taɓa samun matsala ta neman wani abu daga gwamnati ba wanda ba mu samu ba. Sadda duk muka je muka gaya mai daraja gwamna ga matsalar mu, insha Allah ba za mu bar wurin ba sai ya shahe muna hawayen mu. A alƙawalin da aka yi na ɗan kuɗin da aka bayarwa na ajiya wata-wata, tunda Allah ya sa aka naɗa mu, da mai daraja gwamna bai taɓa watan da bai ba da alƙawalin nan da aka yi ba. So muna godiya ƙwarai da irin haɗin kan da gwamnati ke bayarwa. Muna gode ma wannan masarauta da irin ita ma goyon bayan da take ba gwamnati domin shirarrukan ta su ci gaba. Wannan yana cikin babban shiri na gwamnati, harkar musabuka. Gwamnati ta damu da ita ƙwarai. A kowane lokaci aka yi ma gwamna magana, to duk abin da muke buƙata za a ga cewa ya sa a yi sauri a zo. Ma muna nema ne mu zanna da shi a yi meeting, kuma insha Allah za a ga cewa ya ba mu lokaci mun zo mun zauna da shi. So mai martaba, yau ga mu da ka domin a gaya maka irin nasarorin da aka samu da shirye-shiryen da aka gare mu nan gaba da kuma shawarwari waɗanda ya akwai su sai a faɗa muna su, mu zanna a tattauna domin a ga gyaran da ya kamata a yi, saboda tunanin nasarar da muke yi ta musa.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، Mai martaba Sarkin Talatan Mafara, shugaba Ciyaman na wannan kwamiti, kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, 'yan majalisar wannan masarauta mai albarka, shugabanni, 'yan kwamiti, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai martaba, muna cike da farin ciki a daidai wannan lokaci da Allah Ta'ala ya ƙaddari mu haɗu da kai a wannan masarauta mai albarka. Mai martaba, wannan masarauta duk abin da za mu faɗa a kanta a kan abin da ya shafi sha'anin Alƙur'ani da musabaka Alƙur'ani, ba za mu iya faɗa abin da wannan masarauta ke yi ba, domin kusan in ce babu wata masarauta a jihar Zamfara da ke da irin tsarin da masarautar Mafara take da shi wajen harka Alƙur'ani da musabaka Alƙur'ani. Wannan kuma bai rasa nasaba da irin jajircewa mai martaba da masarautarsa, ganin cewa wannan aiki na Allah ya ci gaba kuma an samar da ƙwararrun makaranta Alƙur'ani a wannan masarauta. Wannan masarauta ta sha samun nasarori a dukkan musabaƙar da ake yi a mataki na jiha, kuma tana cikin masarautu waɗanda ke kawo 'yan takara masu hazaƙa wanda kwamiti yake alfahari da su. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi bisa ga jajircewar da kuke yi da gudunmuwar da kuke ba harka Alƙur'ani. Allah ya yi muku muwafaka ya sa a samu ceton Alƙur'ani. Mai martaba, babu shakka wannan kwamiti namu Allah Ta'ala ya muna gata a lokacin da mai girma gamna ya naɗa mu, ya haɗa mu da shugaba haziki. Wannan ya samu cikakken nasara ga dukkan ayyukan da muka sa gaba. A tun farkon lamari mun zo mun yi musabaka ƙwararren lokaci kamar yadda ka sani, mai martaba, kuma cikin hikima ta Allah da jajircewa shugabanmu muka tafi jihar Yobe, kuma Allah ya bamu nasara mataki guda huɗu, wanda ina ganin babu wata jiha a Najeriya ta samu waɗannan matakai guda huɗu suka yi nasara. Bayan wannan, mai martaba, Allah Ta'ala ya ƙara bamu nasara, mun samu 'yan asalin jihar Zamfara suka samu nasara, ɗaya daga masarautar Gusau, ɗaya kuma daga masarautar Shinkafi, suka wakilci jihar Zamfara a musabaka ta ƙasa kuma suka yi nasara. A ƙarshe suka wakilci ƙasar Najeriya a musabakar da ake yi a ƙasar Saudiya. Bayan waɗannan, Allah Ta'ala ya ƙamun ba mu nasara, mai martaba, inda muka tura ɗalibinmu ya yi musharaka a wata musabaka da ƙasar Morocco ke shiryawa, shi ma a ƙurarren lokaci, amma cikin mashi'a ta Allah wannan ɗalibi namu ya samu nasara, ya zama na ɗaya a Najeriya, kuma ba da daɗewa ba zai wakilci ƙasa Najeriya a ƙasar Morocco domin fafatawa a musabakar Alƙur'ani wadda za a gudana a can. Mai martaba, mun ƙara samun wata nasara a kwanakin nan, wanda a yanzu haka ɗan asalin wannan jiha zai ƙara wakiltar Najeriya a musabakar da za a yi, wanda foundation ɗin babban limamin masallacin Annabi Muhammadu da ke Madina, Sheikh Huzaifi, suka gabatar a nan Najeriya. Ya zo na ɗaya kuma zai wakilci ƙasa Najeriya. Muna fata Allah ka ba su nasara. Mai martaba, wannan masarauta tana ba harka Alƙur'ani muhimmanci, kuma bai rasa nasaba da cewa wannan masarauta masarauta ce ta malamai. Muna fatan Allah ya ƙara girmama wannan masarauta, Allah ya taimaki mai martaba, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara, Allah ya taimaki masarautar Mafara da dukkan al'ummar garin Mafara da kewaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون.
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. A mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu kuma shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garba Yandi, mai girma mai ba mai daraja gwamna shawara akan lamuran addini a jihar Zamfara, Sheikh Muhammad Bello Al-Mufti, masu girma 'yan kwamitin musabaka ta jiha da ma na karamar hukumar ta ke tare da mu, 'yan majalisar masarautar Talata Mafara, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna fara da godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya raya mu ya zuwa wannan lokaci kuma ya ba mu ikon karɓar ziyarar ku ta mutunta da karimtawa a daidai wannan lokaci. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da maficin alherinsa. Kamar yadda aka yi bayani, kwamiti ne wanda an na musabaka na jiha, to kuma dukkan mu a matsayinmu na musulmi mun san abin da an matsayin Alkur'ani mai girma, kuma dukkan mu yau ceto ne muka faɗa gobe kiyama. Sannan bayan Allah, malamai sun yi ta bayani game da muhimmancin karanta Alkur'ani mai girma daidai da yaren da aka saukar da shi. Sanin mu ne da zarar duk aka samu magana harkar kuskure wajen furtawa, to ma'ana tana canzawa. Sanadiyar haka bayan Allah malamai suka yi tsaye tsaye daka birni da ƙauye, dare da rana, suna fafatukar ganin cewa yau sun inganta abin da ya shafi al'amura na Alkur'ani mai girma. Ganin haka mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawan ya kafa wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin injiniya kamar yadda muka ambata da farko. Sannan aka zaƙulo wayansu haziƙai kuma sadaukai suka zama 'yan wannan kwamiti. Alhamdulillahi, mai daraja gwamna ya yi tunani, kuma muna roƙon Allah ɗauki sarki ya ƙara mai irin wannan kaihin basira da tunani. Domin me? Kamar yadda malamai suka ambata mana koyaushe, shine yau duk wanda ya san abu ko kuma ya zan tsauga ta ce na ta ce, to shi zai mutuntawa da daraja wannan al'amarin. To malamai ya zama wajiban gare su su yi tsaye su ga cewa lalle duk abin da ya shahi Alkur'ani mai girma an inganta shi. To sai an ka ɗauko su an kasa. To kuma sun sani, mun sani, a hakikanin gaskiya babu wani wanda abbako ko kuma wanda bai cancanta ba daga cikinsu ya kasance cikin wannan kwamiti. Da mu da su, ya shugaban kwamiti, kamar yadda kaji an ambata ga abin da shahi kwamitin musabaka na masarautar Talata Mafara da ƙaramar hukumar Talata Mafara, suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Dukkan bayanan da aka yi an yi, kuma ina tabbatar ma da cewa haka nan suke, kuma membobi da dama nan ne sun san haka nan na babban kwamiti na jiha. Me ya kawo wannan? Mai girma shugaban kwamiti, yana ƙara tabbatar ma da cewa muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya albarkace mu da al'umma masu so da kuma kishin addinin musulunci, wanda kowane lokaci a shirye suke ba dare ba rana Su ba da gudunmawa ga abin da ya shafi musabaka da sauran al'amura na addinin Musulunci ta wajen tallafi ga marayu, wayanda zan da cewa masu ɗan ƙarhi da sauran makamantansu, kamar yadda addini ya umarta. Daga cikin abubuwan da suka kawo mai nasara, ina farin cikin sanar da kai da 'yan kwamitin ka cewa duk lokacin da an ka zo an ka zauna kwamitin musabaka na masarautar Talatan Mafara, da mun zauna, abu na farko wanda aka yi maganar neman gudunmawa, to ina tabbatar ma da cewa kowane ɗan kwamiti ko da zai baro gida na ya hito da gudunmawa ta ga aljihu, saboda mu ka farawa, 'yan kwamiti mu ka fara zuba tamu gudunmawa, sannan a yi ɗan ƙaramin kwamiti da ma ƙananan kwamitoci waɗanda za su bi al'ummanmu sahu-sahu, ƙungiya-ƙungiya, ɗaya bayan ɗaya. Ina gaya ma mai girma a kwamishina, muna ƙara yi Allah godiya domin al'ummanmu ga baki ɗaya haka suka tawa zagan suka mahwari, kowa tsere da kai, kowa guje-guje ƙarshe dai a ce ga abin da ya bayar. Mai girma kwamishina, har da dogarai ba tsira ba, kowa ya sani ba na shi kai ciki, uwayen ƙasarmu na waje da yaran sadimansu, kowa za kan ce za ce musabaka ina gano. To haka muke, wannan babban nasara. Sannan manyan manyan waɗanda Allah ya ruwa ma asiri, masu da shuni wanda muke da su a Masar Talata Mafara ciki da waje, yana tabbatar ma da cewa shugaban kwamiti, kowannensu shi ma ido ne buɗe suke da sun manya manyan 'yan siyasan mu, tsahi da sabbi da tsohon gwamna da mai daraja tsohon gwamna, dukkan su kowa shirye yake wurin bada nashi abu. Suka tambaya shashin a maganar musabaka, a ce ana zuwa, lokaci bai ba, ai lokaci dai ana zuwa. To ni dai ga nauna na turo, yana tabbatar ma da cewa yanzu haka an ka za ka samu cewa akwai waɗanda zan da cewa a'a, sun gabatar da magana gudunmawa na tasu, kuma in an ka ce masu kaza lokacin yayi kuma ƙara za su yi. Shi magana tsohon gwamna abin ma shi har magana ta yi misali ya fargana. To so ya mai girma shugaban kwamiti, kamar yadda nake bayani, to dukkan su haka suke 100% gaba da gudunmawa. Idan aka zo ana yin ta ƙaramar hukuma wadda za mu hauro daga yankunan ci gaba na area development center, to ran da an ka ce ma yau can ana yi ADC ta Jangebe, ka tafi ka tsaya ka duba ka gani. Bayan gudunmawar da al'umma sun ka ba, za ka ga abinci ga yanan mutane suna ajiyewa, ga suna suna ta yi. In an ka ce ma ana ta more da shi ma haka za ka gani abin ya zanga. In an ce ana ta ADC ma cikin, to ran da muka ta karamar hukuma mun ga baki ɗai, bayan gudunmawar al'umma din kuma haka za ka kama ganin masu ruwa, masu shinkafa, masu abinci. Da girma shugaban kwamiti, wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da na sa muke samun nasarar da muke samu. Amma kuma duk da wannan, mu abin da a gure mu har yanzu ba mu cin mai ba. Don mu abin da a gure mu a ce yau daga cikin 'yan takararmu na masarautar Talata Mafara yau su ne sun ka amshi kun abin nan kambi na jiha da na ƙasa baki ɗai. To amma duk wannan bai sa mun kai ƙasa a gwiwa ba, kullum cikin yi muke. Saboda mi? Godiya ta musamman ga malamanmu 'yan kwamiti na musabaka na wannan masarauta, suka shahidu irin su Malam Yusuf Abdullahi, Malam Hamza Abubakar, Dr. Sirajo Mafara, Malam Aliyu Musa da sauran makamantansu, su dan Majanwara Malam Yakubu, Na'ibi Uwaisu Limanci, su Sarkin Yaƙi Ismail Dan Iya, Turaki Abubakar, ga sunan Birjik. Ko yaushe abin da suka nuna mana ga wanda Allah ya ce wannan abu muɗayi ne a matsayin ibada. To don haka sakamako biyu muka dibi, da na duniya da na lahira. Saboda haka muna ƙwazo ne, muna ƙoƙari a ga cewa an cimma wannan gurin da kuma an samu gobe kiyama. Mai girma shugaban kwamiti kuma wani kwamishina, wannan na kaɗan daga cikin 'yan abubuwan da na sa muke samun nasara da muka samu. Yanzu magana gada muke kullum abin da an rayuwar mu aikin mu shine harkar musabaka. Ko da mun ka tashi mun ka tafi wurin aikin hajji, mun ba ana magana aiki nan wanda ya shahi horar da malamai waɗanda za su horar da ɗalibai akan magana tajawidi, wanda akalla a horar da wajen kusan mutum 250 ko ma fiye, suna nan da abincinsu da miya ne komi. Muna tabbata ma mai girma gwamnati a ƙarshen wannan kwamiti ɗin yana nan mun yi tanadin su. Yanzu Insha Allah ina jin ko yau ne da al'asar ko gobe za ku zo man da rahoto kuma a ci gaba da aiwatarwa. Kuma duk magana har kuɗi ne ta magana gudunmawa wanda aka samu al'umma. A taƙaice asusun ajiyar mu mun kasa shi biyu, guda na musabaka alƙur'ani mai girma, guda na tajwidin alƙur'ani mai girma. Kowane ya mai girma kwamishina, ina tabbatar ma da cewa babu wanda abin da a ciki ne za a cewa wai dubu kaza, sai dai miliyan kaza. Iyaka abin da ɗaya ka yanzu jiran ƙarin gudunmawarka da ta mai daraja gwamna don dai mu ƙara a cikin wani abin da ake babu kowane ba dubu kaza ba a miliyan kaza, haka muke da su. So da girma shugaban kwamiti da 'yan kwamiti, muna godiya ƙwarai da gaske gare ku, ko muna roƙon wannan aiki da muka yi gabaki ɗaya ya sa ya zama sanadin tsira gare mu gobe kiyama. Kasancewa abu ne na musabaka, amma an ce cikin ƙira aka ɗaɗi. To da amincewa shugaban kwamiti da mai ba da shawara akan lamuran addini, zan ɗaya ɗan tsokaci. Na ga kana mai ba da shawara kuma kana cikin kwamitin abin nan aikin haji, ga kuma sakatare can da wasu makamantansu. To aikin hajjin da an gabatar, wato mun yi ƙorafin ganin wasu huskoki wajen gudanar da aikin nan, amma ba mu gane su ba, kuma mun so ganin su, domin mun san kasancewar su cikin wannan aikin alherin da ya ƙara jawowa da kuma darajar mu da ya ƙara ɗaukakawa darajar jihar Zamfara. Wanda mai girma mai ba da shawara, insha Allahu ka san waɗannan mutanen abokan aiki ne da su aka yi, ka sani kuma ka san irin yaren da ka san ma'anar yaren da nake yanzu. Mun yi ta dubi muka cewa ina Mallam Awal Hamis, babu. Tattaƙaƙe muna ana abubuwan da aka yi murɗe ga wanda muka san ai mun ka tabbatar da cewa abin da kowa ya sani ne cikin minti 5 dan minti abin da sai ka ce iyaka sai a ce wai Mallam Awal Hamis shi wai injin ne ko wani iri abubuwa ga sunan dai, tunda kowane ɗan akwai bayar da Allah ya mai. To ire-iren su Dr. Siraji Mafara da sauran makamantan su, alga mutu da dai ka san su nan. To tahiya irin wannan to ba a yin tafa a baradi baya, muna da yaƙi da su aka tahiya. Wannan shi ɗan tsokacin da nika ɗan son in yi ga abin da ya shayi magana harkar aiki, domin saboda aiki ne na addini, kuma abin da ake fata yau a cimma nasara, a ce ai mun yi kowa ta kowane fanni, musamman abin da shi addini. So da wannan jawabi, a mai girma shugaban kwamiti, muke ƙara godiya gare ku da kyakkyawar fata ta alheri, kuma da neman afuwar ku da annan da ma 'yan kwamitin mu na matakin masarauta bisa ga kurakuran da muka yi ko ta wajen bayanin mu ko kuma ta wajen wannan aiki, da roƙon Allah shi mana afuwa ga baki ɗai, ya ɗaukaka mana wannan kwamiti, ya ɗaukaka mana jihar mu ta Zamfara. Duk abubuwan da muka fuskanta na ƙalubale na rayuwa, rashin tsaro da tsaraya, muna roƙon Allah ya yaye mana su, ya sa su zama tarihi. Allah ya ɗaukaka mana wasu Talata Mafara, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmi ga baki ɗaya. Allah ya ƙara mana jagora kuma ya samu gama lafiya, ya mai shehu gidajen ku lafiya kamar yadda kuka zo lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mallam ya takai da ni kuma shi azama lafiya gare mu. Da Sadiya Bakura, amma yanzu ta koma Sadiya Mahara, tana cikin gwarzayen mata. Mallam ya jawo hankali na janda abin nan sensitive, ita ma tana cikin masu abin nan a wajen aikin haji. Aikin haji dan bani abin nan kwamishina, sanar kwamishina kuma ya dan ga wani aiki nan ta wajen wannan sashen bayan an kila da
محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.